Lura da yadda ƙungiyoyin ta'addanci ke ƙoƙarin samun gindin zama a sassa da dama na ƙasar Burkina Faso, inda suke karkashe ɗimbin fararen hula har ma da jami'an tsaro, ya sa shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya, Laftana Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba, ya buƙaci gudunmuwar mutanen da suka gabace shi akan kujerar shugabancin ƙasa domin nemo bakin zaren da ya sarƙe a fannin tsaro. Mafarin kiran wannan taro da ke samun halartar Blaise Compaoré, wanda a shekarar 2014 masu tarzoma suka tumɓuke shi daga karagar da ya shafa shekaru 27 a kanta. Jakadan zaman lafiya, bugu da ƙari shugaban ƙungiyar matasa ta Mojen, Siraji Isa, na da ƙwarin gwiwar wannan haɗuwa za ta haifi ɗa mai ido.
Blaise Compaoré, matsayin shi na tsohon shugaban ƙasar Burkina, sannan kuma tsohon shugaban ƙasa wanda ke faɗa aje a cikin Afirka ta Yamma fiye da shekara 30, ƙasashen nan na Sahel ya yi kowa sanin su. Yau wa'annan da ke tadda zamna tsaye ya san kakin nan su, ya san ubannan su. Wannan babban lissahi ne da wannan shugaban riƙon ƙwarya ya yi na cewa ya tara su a tattamna a samu mahuta, ba don komai saboda a samu karɓo wannan ɓangare da 'yan ta'adda suka ƙwace ga ƙasar Burkina.
A watan Afrilun da ya gabata, wata kotun birnin Wagadugu ta yi wa Blaise Compaoré ɗaurin rai da rai saboda samun sa da laifin hallaka shugaba Thomas Sankara lokacin da ya jagoranci juyin mulkin 1987. Blaise Compaoré bai halarci zaman kotun ba, kasancewar yana hijira a Cote d'Ivoire. Jin labarin dawowarsa gida kenan lauyoyi da 'yan kare haƙƙin ɗan adam da makusantan mamacin suka fara kiraye-kirayen ganin hukumomin shari'a sun damƙe shi, domin rashin yin hakan na iya mayar da hannun agogo baya a shirin sasanta 'yan ƙasa da aka sa gaba, a cewar su. Shugaban gamayyar ƙungiyoyi ta Rowad, Son Allah Dambashi, na da irin wannan ra'ayi.
Ba ta yiwuwa a kashe wuta da wuta, tunda waɗanda sun kai rashin wasu cikin wannan kashin gilla da an kai mata Sankara, in ma Blaise ya komo ka tsammani in kura ta mance, mai akuya bai mance ba. Wannan komowar tashi ba ta ba da dama a ce a shahe kwata-kwata wancan kashin gilla da yamma wancan tsohon shugaban ƙasa da ciya da kingin mutanensu, kuma bai ba da dama a ce kwata-kwata shari'a ba ta da wani hannu da za ta kira shi ko ta tambayi shi abubuwa.
To sai dai jakadan zaman lafiya na ganin yanayin da ake ciki a Burkina Faso a yau ya fi ƙarfin a baiwa tashina-tashina mahimmanci.
Zaman lahiya ya fi zama ɗan sarki. Yau hanyoyi ne ake bi na sa a samu zaman lahiya a wannan ƙasa kamin a yi zancen demokradiyya, kamin a yi zancen shari'a. Wannan mutum, ni na yi imani da Allah, ya iya ya ba da hanyoyi waɗanda idan aka bi su, nan da wata ɗaya, wata 2, za ka ji an ce Burkina ta zamna lahiya. To idan aka zamna lahiyan nan, daga baya za su iya su shiga wani cece kuce.
Captain Blaise Compaoré ya jagoranci juyin mulkin da ya kifar da babban aminin sa Thomas Sankara a wani lokacin da tauraruwarsa ke haskakawa a baki ɗayan Afirka, saboda yadda yake fafutukar kwato haƙoƙin nahiyar daga danniyar da yake ganin tana fuskanta daga ƙasashen.